الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. ومسلمي السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna yabo da godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake haɗa mu a wannan yammaci, yammacin Talata, 7 ga watan Ramadan a shekara ta 1434 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, wanda ta daidai da 16 ga watan 7 a shekara ta 2013 a lissafin miladiya. Wa kamar yadda muka saba kuma za mu ci gaba da karatunmu na ayoyin Alkur'ani mai girma da kuma fassara su daga littafin tafsirin Sa'adi. Za mu tashi yau insha Allahu a aya ta 200 da nawa ne? Da 21 ko? Wala tankihul mushrikat. Za mu ji karatun ayoyin, kafin nan sai mu dan ji akwai wata nasiha da muke sauraro. Za mu saurara insha Allah. Akwai wani daga cikin manyan malamanmu daga Madina, jiya ya bugo min waya mun gaisa da shi, Dr. Muhammad bin Abdullah Zarban, wanda shine shugaban, shine babban limami ko ɗaya daga cikin limaman masallacin Quba. Ya bugo min waya jiya muka gaisa, yake cewa darussan tafsiri nake ba shi ba, ya ce to yana so ya samu ladan ko minti nawa ne haka, dan masa flashin zai dan bugo ko minti 3 ya muku dan jawabi, in ya gama sai aka fassara kuma sai mu ci gaba da karatu insha Allah. To dai na yi flashin din, yanzu za mu jira ma ci gaba, duk lokacin da ya bugo sai mu katse sai mu yi insha Allah. Ko kuma masu editing kwa ciccire abin da za ku ci. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تنكحوا المشركات حتى يؤمنوا، ولأمة مؤمنة خير من مشركة ولو أعجبتكم، ولا تنكحوا المشركين حتى يؤمنوا، ولعبد مؤمن خير من مشرك ولو أعجبكم، أولئك يدعون إلى النار، والله يدعو إلى الجنة والمغفرة بإذنه ويبين آياته للناس لعلهم يتذكرون.
Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa wala tankihul mushrikati hatta yu'min. Ku muminai, kada ku auri mata mushrikai har sai sun yi imani. Mata mushrikai haka ake cewa al-mushrikat, jam'in al-mushrikatu da ta marbuta, jam'in ne muzakkar a mu'annath salim. Kuma abin da ake nufi da mushriki ko mushrika shine duk mutumin da yake bautawa wani abu wanda ba Allah ba, domin lafazin yana daga asalinsa daga shirka, ma'ana haɗa Allah da wani. Ana bautawa Allah, ana bautawa wani. Akwai wani abu na imani da Allah ta wani ɓangare, akwai kuma imani da wani wanda ba Allah ɗin ba da kuma bashi nau'in bauta. Kamar mushrikai da suka rayu zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko kuma da Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya aiko shi zuwa gare su, masu bautawa Lata da Uzza da Manata da Hubal da sauran gumaka, sun yadda da Allah a matsayin mahalicci. In an tambaye su wane ne ya halicci sammai da ƙasa, za su ce Allah ne.
Ba wai suna inkarin akwai Allah ba, sun yarda Allah akwai shi, kuma shi ne ma ya halicce su, shi ke ba su abinci, amma suna bauta ma wani wanda ba Allah ba. Waɗannan gumakan misali sunan salihan mutane ne sai suka ɗauka suka ba su. Su Lata wani mutumi ne da lokacin aikin hajji yake taimakawa mutane da kunun zaƙi da ya niƙa musu gari kuma ya taimaka musu da abinci. Saboda wannan irin aiki aka ɗauke shi salihin mutumi, mutumin kirki. Sai ya zama waɗannan mutane daga baya suke girmama shi, girmama wadda ta kai a dakatar da wato haƙƙin Allah a bashi. Wannan shi yasa ya zama suna bauta musu tare da cewa sun yarda da Allah ne mahalicci. Yawwa, wannan shi ake ce ma dama a wato shirka ta wannan wato nau'i. Don haka in aka ce almushrika guda ɗaya kenan mace, mata da yawa masu shirka shine almushrikat. Nan ana nufin banda ahlul kitabi, kamar da zai zo za mu yi magana a kansa. In aka ce ko da a cikin addinin ma'abuta littafi akwai shirka, to idan aka yi itilaƙin lafazin almushrikun a cikin Alƙur'ani ba su ake nufi ba, saboda su suna da nasu title ɗin da Allah Maɗaukaki ke kiransu ahlul kitabi. Ana nufin su ahlul kitabi Yahudawa da kuma Nasara, Kirista. Yawwa, don haka in aka ce almushrikat nan dangane da abin da ya shafi mata, to banda ahlul kitabi. Amma idan muka zo inda za a ce kada mata musulmai su auri maza mushrikai, to a nan har ahlul kitabin suna shiga, amma ba don sifar shirka ba, sai saboda kawai ana nufin duk wanda ba musulmi ba. Mun gane abin? Ma'ana mace musulma bai halatta gare ta ba ta auri mutumin da ba musulmi ba, sawa'un mushriki ne ko ahlul kitabi ne. Yawwa, amma in namiji ne musulmi zai auri mace, to ya halatta ya auri ahlul kitabi, Yahudu ko Nasara, amma ba zai auri wadda mai take mai shirka, mai bautar gunki ba. Mun gane zancen insha Allah. To shine abin da yake faɗi. To sai ce wala tankihu. A wannan ya zo da asalin lafazin fi'ilinsa nakaha yankihu, nakaha yankihu. Shi kuma wanda za mu zo mu gani inda ake mukhataba da mata musulmi kassa aure mushrikai maza, cewa Allah maɗauki yayi wala tunkihu. Wannan daga ankaha fi'ili ruba'i, wannan kuwa daga nakaha fi'ili thulathi. Za mu zo mu ji kowanne insha Allah. To Allah maɗauki dai magana da maza kada su auri mata mushrikai har sai sun yi imani. In sun yi imani to sai a aure su. Yace wala amatun, lalle amatun baiwa, mu'minatun mumina mai imani da Allah, khairun min mushrikatin, tafi alheri, ita ce mafificiya sama da mushrika. Walau a'jabatkum, ko da ku ita mushrikan nan ta ba ku sha'awa. Walau a'jabatkum ay al mushrikatu, ko da ita mai shirkan nan ta ba ku sha'awa, to ku auri baiwa mumina ya fi muku da ku auri wadda take wadda bata yi imani da Allah subhanahu wa ta'ala ba. Mun gane nan? Sai kuma ya ce wala tunkihul mushrikina hatta yu'minu, kada kuma ku aurarwa. Yawwa, nan ba cewa aka yi kada ku aura ba, kada ku aurarwa mushrikai maza ‘ya'yanku mata har sai mushrikai maza ɗin sun yi imani. Nan maganar da wa ake? Waliyai. Wancan na farko wala tankihu, ku maza ake wa magana kar ku auri mata. Ai akwai bambanci tsakanin lafazin, kuma akwai darasi da za mu zo mu faɗa insha Allah a fa'idojin wannan aya, darussan da suke cikin wannan lafazin, bambancin wancan da wannan. Sai ce wala tunkihul mushrikina, kada ku aurar da 'ya'yanku mata ya ku muminai ga waɗanda suke mushrikai hatta yu'minu, har sai su mushrikan sun yi imani. Wala abdun mu'minun, kuma ku sani lalle cewa bawa mumini khairun min mushrikin, ya fi mushriki mai bautar wani tare da Allah. Walau a'jabakum, Ai walau a'jabakum hadha al-mushriku, ko da wannan mushrikin ya ba ku sha'awa da kyansa da kuɗinsa da wani kyakkyawan hali da ake gani nasa, ko duk abin da zai iya jan hankalin mutum ko mace zuwa gare shi, to kar ku bashi yarku. Ula'ika, waɗancan, sai Allah maɗauki ya yi amfani da ismul ishara lil ba'idi, ya nuna nisan su. Waɗancan mutane da aka ambata, mushrikai maza da mushrikai mata, yad'una ila nari, suna kira ne ga aikin da in kuka aikata shi za ku shiga wuta. Ma'ana zuwa suke su kira mutane a shiga wuta. Wallahu yad'u ila aljannati wal maghfirati, Allah kuwa yana kira ne zuwa ga a shiga aljanna kuma a zo ya gafarta zunubai, bi iznihi, da izininsa. Da izininsa zai sa mutum ya shiga aljanna, da izininsa zai gafarta wa mutum a zunuban da ya aikata. Sai ce wa yubayyinu ayatihi lin-nasi, kuma yana bayyana ayoyinsa ƙuru-ƙuru ga mutane, la'allahum yatadhakkaruna, ko sa yi tunani su tuna abin da suka manta. Wannan tun ayoyi an bayyana musu domin su karanta, su ji, su fahimta, su yi aiki da su, ko sun manta wata rana to an yi bayanin daki-daki yadda za su tuno cewa ga yadda bayani ya taɓa gudana a baya. Da fatan mun fahimta. To mu ji abin da malam ya rubuta mana a littafinsa kafin insha Allah sai mu ji fa'idojin da suke cikin wannan aya. Malam As-Sa'idi yake cewa wala tankihu an-nisa al-mushrikat, kada ku auri mataye mushrikai, ma dumna ala shirkihinna, muddin dai suna kan shirkan nan tasu, to kar ku aure su. In dai mace tana shirka, tana bauta wani abu wanda ba Allah ba, to kar a aure ta har sai ta yi imani, hatta yu'minna. Kun ga wajen mata, maza sai aka ce hatta yu'minu, mata kuma hatta yu'minna. Yawwa, ya ce li'anna al-mu'minata, domin ko ita mumina, walau balagat min ad-damamati ma balagat, da muninta ya kai abin da ya kai wajen, in an ce damama ana nufin muni na fuska, na sura. Yawwa, Allah maɗauki ya yi mutane wani mai kyan sura, wani mai munin sura. Kuma dangane da aure waɗannan abubuwa kun ga suna da muhimmanci. Yawwa, wani babban abin da yake damuwa da shi shine wannan kyan fuska ɗin, ko da ba addini. Shi sa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shiryar da mu zuwa ga me? Mu lura da mai addini. Yawwa, ya ce ana auren mace a al'ada domin abubuwa huɗu da ya ambata: ko saboda addininta, ko saboda kyawunta, ko saboda dukiyarta, ko saboda dangantakarta. Sai ce ku yi ƙoƙari ku ribantu da wadda take ma'abuciya addini, in ba haka ba kuwa za ku yi hasara. Gwargwadon yadda malamai suka fassara wannan hadisi. Don haka ashe samun mai addini ya fi samun mai kyau, tare da cewa kyan nan shi ma fa yana da muhimmanci in an samu addini. Da a sami kyawu babu addini, wanda a samu addini babu kyau. Amma in aka ce me kake so, me za ka ce? Za ka ce kana son addinin kuma da kyan. Yau wani ɗabi'a ce ta ɗan adam. Yawwa, bai kuma bai kamata a ga laifin mutum in ya ce kyan ma yana so ba. Yawwa, abu ne ɗabi'a ce ta ɗan adam, babu mutumin da ke son abin da ba shi da kyau. Kuma yana da alaƙa da jinsin da zai fito kai ma daga jikinka, ko in ce 'ya'yan da za ka haifa, kana son ka gansu su ma da sura mai kyau. Don haka ka auri mai kyan akwai amfani, amma kuma addinin na shi ne fi. Akwai wata jarabawa da Allah kan jarabi mutane ta hanyar wannan kyau ɗin. Mata masu kyau Allah na jarrabar mutane da su ta hanyar yakan raba su ma da addini wani lokacin. In tana da karkata a addininta, to takan iya karkatar da mijin saboda baya so ya saba mata. Allah maɗauki ya sauƙi. Allah shi yasa yake da muhimmancin mutum ya zama ba abin da ke da kima a gunsa irin musuluncin nan, da addini da kyan hali da bin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine sama da komai. Yawa, kyawun nan na duniya ne, kyawun lahira yafi. A lahira duk kowa kyakkyawa ne. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga wata yana tsokanar wata tsohuwa, da yake Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan dan yi abin da ake cewa mizahi da ya halatta. Mizahi shine dan wasa da mutane, yakan yi wa sahabbansa wasa. Ya ga wata tsohuwa sai ya tsokane ta, ke cewa ai Tsofi fa ba sa shiga aljanna, tsohuwa ba ta shiga aljanna ba. Sai hankalinta ya tashi, ya za a yi a ce ko ba za ta shiga aljanna ba? Sai ce ai abin da yake nufi da tsohuwa ba ta shiga aljanna ba, ita da irin wannan surar taki ba za ki shiga aljanna haka ba. Ma'ana duk mutumin da ya mutu, sawa'un namiji ne ko mace, to ana gyara shi akan sura ta saurayi daidai tsarin yadda aka halicci Annabi Adam, haka Allah Maɗaukaki zai sa kowa shiga aljanna. Kaga ashe kenan ba zancen wani zancen muni da kyau da mai, duk a nan duniya ne. Da duk abin da zai dame ka maka ji baka son sa, duk a nan duniya ne. A lahira haka matan suke, babu haila, ba jini, ba haihuwa ma tukuna aslan. Ba gun maganar haihuwa ba ne, gun jin daɗi ne kawai. Yawa ta ɓangaren mata da maza su huta yadda suke so, sannan kuma abin da za a sa a baki dai na zancen daɗi. Ita kalmar daɗi dama Allah ne halicce ta. Duk abin da kake so in ya ga dama sai canza mata tasawurin da muke na me ake cewa daɗi a nan duniya, to abin da ake cewa daɗi a lahira shi ma wani abu ne daban. Yawwa, duk abin da muke ji, kamar da Ibn Abbas kuma radiyallahu ta'ala anhu ke faɗi cewa duk wani abu na wani ɗan itace da yake akwai sunansa a nan duniya kuma akwai shi a lahira, to ittifaƙin a wajen suna ne kawai tsakanin na duniya da na lahira. In akwai ayaba a duniya, lahira, a aljanna kenan, to da duniya sunanta ayaba ne kawai, dan a gaya mana, dan saboda mun san daɗin ta duniya mu ji sha'awar waccan ta lahira ta aljanna. Amma maganar daɗi ba a kwatantawa. Yawwa, to Allah maɗauki ya sa mu dace da shiga aljannan nan. To shine nan da yake cewa li'annal mu'minata, domin ita mu'mina, walau balagat min ad-damamati ma balagat, duk irin muninta, duk yadda ta kai muni, khairun min al-mushrikati, tafi mushrika, tafi mai shirka. Mai shirka za ta sace maka imani, duk da tana da kyau, za ka ji daɗinta a duniya, to amma kuma za ta yaudare ka, ka koma ƙila zuwa ga addininta. An samu irin wannan da yawa. Shi yasa ko da malamai da suke magana akan ijma'i ne wannan, ba rikici tsakanin malamai. Duk mutumin da ya yarda da Qur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duk magabatanmu sun yarda da wannan aya cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya haramta auren mushrikai. Sun yarda kuma da istithna'in da ya zo a Suratul Ma'ida, Allah Maɗaukaki ya halatta auren ahlul kitabi. Ahlul kitabi ya halatta: al-yawma uhilla lakum at-tayyibat wa ta'amul ladhina utul kitaba hillun lakum wa ta'amukum hillun lahum wal muhsanatu من المؤمنين ومن المؤمنات والمحصنات من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم إذا آتيتموهن أجورهن محصنين غير مسافحين ولا متخذي أخدان. Allah maɗauki a wannan aya ya gaya mana, kun ga sai da ya ce al-yawma. Malamai shi yasa suka ce wannan ƙuru-ƙuru an yi naskhin wannan aya ne na cewa kar a auri mata mushrikai, da ko a ce an yi istithna'i ba naski ba. Yawwa, cewar kar a auri mata masu shirka. To wannan ayar da Allah maɗauki ce al-yawma uhilla lakum at-tayyibat, a yau na halatta muku abubuwa masu daɗi masu tsarki. Wa ta'amul ladhina utul kitaba hillul lakum, abincin ahlul kitabi ya halatta gare ku ku ci. Wa ta'amukum, kuma musulmi muminai, abincinku hillul lahum, ya halatta su ci. Wal muhsanatu, da katangaggu mata muminai, minal mu'minati, wato daga cikin muminai, wal muhsanatu minal ladina utul kitab. Ma'ana an halatta muku ku auri mata masu tsafta wanda suka katange kansu ba sa zina. Mun gane? Nan ba ana nufin masu aure ba, waɗanda suka katange kansu ba sa zina. Domin da masu aure ake nufi, akwai inda muhsanat ana nufin masu aure, amma nan ana nufin waɗanda suka tsare kansu daga zina. Daga cikin muminai an halatta muku ku aure su. Sai kuma aka ce wal muhsanatu minal ladina utul kitaba min qablikum, da kuma mata katangaggu su ma marasa zina daga cikin waɗanda aka bai wa littafi gabaninku, su ne Yahudawa da kuma Kirista, su ma an halatta muku ku aure su. Da wannan aya ya halatta mutum ya auri mata daga ahlul kitabi. To duk da malamai maganar da suke faɗa shi ne, za ku ji wasu suna cewa ai ahlul kitabi ko wannan mata bai halatta a auri mata ahlul kitabi ba, domin ahlul kitabin na wancan zamanin ake nufi, ba na wannan zamanin ba. Na wannan zamanin Ko ridda suka ko makamancin waɗannan, wannan maganganu ne ba akan ilimi aka gina su ba. Akalla abin da zaka faɗi kenan. Na farko ba daidai ba ne. Na biyu, idan abin da yasa aka kira su ahlul kitabi ne, ko abin da yasa suka kafirta shine saboda sun ɗauki Annabi Isa a matsayin ɗan Allah ko sun kira shi Allah, to wannan abin ya faru tun kafin Alƙur'ani. Allah subhanahu wa ta'ala da ya ce a auri 'ya'yan nasu, ya san sun yi wannan canjin tintini. Mun fahimci abin? Don haka kar ka kawo zancen cewa ai waɗannan na yanzu su suka canza suka kira Annabi Isa Allah. A'a, tun kafin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya zama annabi, ya zo da Ƙur'ani, Kiristoci sun canza Alƙur'ani, sun canza Injila, kuma sun yi da'awar da suka yi na da'awar cewa Annabi Isa ubangiji ne, sun yi da'awar cewa shi ɗa ne da Allah, sun yi da'awar cewa shi ɗaya ne daga cikin alloli guda uku. Don haka da Trinity da maganar waɗannan abubuwan duk uku sun faɗe su tuntuni. Allah ya ba mu labari a cikin Alƙur'ani. Idan da ba a yi ba sai bayan Alƙur'ani, da Allah ba zai ba mu labarin haka ba. Dan ya ce laqad kafara alladhina qalu inna Allaha thalithu thalatha. Kafin nan ya ce laqad kafara alladhina qalu inna Allaha huwa al-masih ibn Maryam. Kaga ashe kenan cewa Almasihu dan Maryama shine Allah an faɗa tun kafin Alƙur'ani, shi yasa Allah ya ba mu labarin Alƙur'ani cewa Almasihu a ɗayan ko kuma Allah maɗaukaki ɗayan alloli guda uku ne, Trinity kenan, shi ma an faɗe shi tun kafin Alƙur'ani. Ashe kenan waɗannan mutane cewa ya halatta a auri 'ya'yansu, kar mutum ya tsaya ya ja akan wannan. Sai dai abin da malamai suke cewa, ana tsoratar da musulmi ya auri ahlul kitabi saboda tasirin da abin da zai jawo, ba wai saboda bai halatta ba. Ina jin ya kamata mai hankali ya san wannan, ya zai bambance ɓangaren ya halatta daban, ɓangaren kuma tasirin abin da wannan abin zai iya jawowa shi kuma daban. Ma'ana in ka ji wani malami ya ce bai halatta ba saboda kaza, to ya dubi tasirin ne. Yawwa, sai ya tsaya gan tasirin cewa in fa mutum ya auri mata Kirista ko ya auri mata Yahudiya, to ita fa za ta ja 'ya'yansa da suka haifa tare da shi zuwa ga addininta. Dama baka yi adalci baka ce za ka yi tsammanin za ta kira su zuwa ga musulunci. Kai ma baka yi adalci wa kanka ba idan ka ce kana tsammanin za ta kira su zuwa ga musulunci. Yawwa, ana samun wasu suna cewa suna ba wa 'ya'yan 'yanci su yi abin, su zaɓi wanda suke so, ku zaɓi addinin da suke so. To amma ba safai ake samun wannan ba. Ƙuru-ƙuru wani zai ga cewa gidansa ya rabu, masu zuwa coci daban da masu zuwa masallaci daban. Ana samun wannan a wasu daga cikin ƙabilu namu nan Najeriya, musamman a kudancin Najeriya, akwai shi da yawa, kuma akwai buƙatar a mai da hankali. Yau don haka abin da ya fi shine mutum ya auri 'ya'ya mata musulmi. Yauwa, 'ya'yan musulmi ga sunan da yawa. Mutum ya ƙyale 'ya'yan ahlul kitabi, kada ya jawo wa kansa rabuwa da addini, la ga kansa ko ga 'ya'yansa. Domin idan ya zama san da yake wa matar yana da yawa, kamar irin wannan masu san harkar kyau din, tana da kyau sosai, har ana kun san akwai masu sa mata a gaban mota ana yawo da su, ta yaye fuska, saboda duk inda ya je su gaisa da abokansa, kuma a leƙo cikin mota a ce hajiya ina wuni. Akwai irin masu irin wannan sha'awar abin. Su in matarsu mai kyau ce suna sha'awar irin wannan yamuri, shi yasa ba sa son hijabi. Kuma kamata ya ce musulmi a koyaushe yana son matarsa ta sa, yana buƙatar ya sa matarsa ta sa hijabi da niƙabi, ta rufe fuska, ba wanda zai ganta, ballantana a ja masa fitina. Yawwa, don haka ashe kenan mutum ya kiyaye yadda zai bata addininsa ta hanyar auren matar da bata da addini. In musulma an ce ka duba girman addininta da kulawarta da addini, to ya za ka je ka ɗauko da kuma ma ba musulma ba? Amma kasancewar sauƙi ne da Allah ya wa muminai, kuma Allah in yi hukuncinsa ba wanda zai ce ya haramta kuma, saboda shi ya ce ya halatta. In wani ya zo ce yanzu zai yi, kar ku haramta masa, illa ku nuna masa sharrin da ke ciki, akwai kaza, akwai kaza, akwai kaza. Ina fata mun gane wannan. Wannan ya fi sauƙi da mutum ya zo ya ce a ai a yanzu a ko ka ce mutanen ba ahlul kitabi ba ne. Yahudu da Nasara har zuwa yanzu wanda suke da rai yanzu duka su ma ahlul kitabi ne. Kamar yadda waɗanda suke zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba su suka jirkita addinin ba, iyayensu ne suka jirkita, an kira su ahlul kitabi. Haka nan su ma bin waɗancan suka yi, to na yanzu ma suna bin waɗancan ne, don haka ahlul kitabi ne waɗancan, waɗannan ma ahlul kitabi ne. Da fatan an fahimta. To shine sai yake faɗi kuma cewa ya ce wa hadhihi ammatun fi jami'in nisa'il mushrikat.
Wannan aya ta game dukkan mata mushrikai. Wa khassatha wa ko wa khassasatha ayatul ma'ida. Ayar suratul ma'ida ita ta keɓance wannan umumi. In aka ce nassi am, nassi ne ga magari da ya shiga cikin kowanne abu, dukan abin da ya cancanta ya shiga ƙarƙashinsa, to hukuncinsa ya shafe shi. Amma in aka samu wani nassi kuma ya zaƙule wasu daga cikin waɗannan afrad afrad da suka shiga ƙarƙashin wannan, wato ɗaiɗaikun da suka shiga ƙarƙashin wancan nassi gama gari, in aka samu abin da zai zaƙulo su ya fidda su ya ba su wani hukuncin daban, shi ake ce ma taksisi. To ayan nan da muka karanta ta suratul ma'ida, al-yawma uhilla lakum at-tayyibatu, har zuwa inda yake cewa wal muhsanatu minal mu'minati wal muhsanatu minal ladina utul kitaba min qablikum idza ataytumuhunna ujurahunna muhsinina ghayra musafihina wala muttakhidhi akhdan, har zuwa wannan wuri. Wannan ayar ta keɓe waɗannan mata ne na ahli kitabi, ta fidda su daga haramcin a aure su. Kun fahimci abin? Shi ne abin da malami yake faɗi a nan. To sai yake cewa fi ibahati nisa'i ahli kitabi, ta keɓe waɗancan mata na ahli kitabi, ta ba da halaccin a aure su, kama ƙala ta'ala, kamar yadda Allah maɗauke ce wal muhsanatu min alladhina utul kitab. Mun karanta wannan. To sai kuma ya ce wala tunkihul mushrikina hatta yu'minu. Kada ku aurar, ku gane bambancin wala tankihu, kada ku aura, daga nakaha yankihu, kada ku aura, kada ku auri mata waɗanda suke mushrikai. Wala tunkihu kuma daga ankaha yunkihu, ruba'i ne ta'adda bil hamza. Mun gane asalin abin nan thulathin, in aka sa hamza sai ya zama muta'addi, ya zama ruba'i. Don haka ankaha ya aurar, yunkihu yana aurarwa. Don haka Allah da ya ce wala tunkihu, ba ana nufin kar ku aura ba ne, ana nufin kar ku aurar. Ma'ana ku waliyai ake magana, masu aurar da 'ya'yansu, to kar ku aurar da 'ya'yanku ga almushrikina, maza mushrikai. Kun ga can da aka ce kar ku aura, ai kun ga lafazin abin nan wanda aka ce kar aura su waye, sai aka zo da shi da sigar mata. Nan kuwa maza ake nufi kar a aura. Ashe kenan ana nufin 'ya'yanku mata ake faɗa muku, ku muminai, kar ku aurar da su ga maza mushrikai. Da fata an gane. Yace hatta yu'minu, har sai su mazan mushrikan sun yi imani. Yace shi ba wa hadha amun la takhsisa fihi, shi kuma wannan umumi ne, babu keɓancewa a cikinsa. Ma'ana cewar kada ku aurar da 'ya'yanku ga maza masu shirka, to wannan kuma ba wanda aka cire. Nan kun ga malam yana gaya mana ne, ashe hatta ahlul kitabi suna shirka, ko ba haka ba? Suna shirka, bal musamman nasara mushrikai ne sosai, saboda suna bauta ma Annabi Isa, tare da in an tambaye su waye sama waye ƙasa, za su ce Allah, Allah uba, ko? Amma idan suka tashi roƙonsu sai su kira Annabi Isa. Kaga wannan shirka ne. Suna kiran ma abin da mahaifiyar Annabi Isa, Maryam alaihi salatu wasalam, ita ma ana kiranta, suna kiranta su roƙe ta, yi mana kaza, yi mana kaza. Ashe kaga abin da ya sa mutum zai zama mai shirka shine wannan taujihin ibadar da zai yi zuwa ga wani wanda ba Allah ba. Ashe ko a cikin musulmi idan mutum ya yadda da wani, ko saboda darajarsa, ko saboda yana ga ko waliyi ne, ko jikan manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, sai ya ɗauke shi kuma ya bauta masa ba Allah ba, ya roƙe shi. In an ce ya roƙe shi, jama'a mun fahimci larabci, yawwa, ya kira shi da sunansa ya ce ya wane, ka taimake ni ka bani kaza, kuma sai ya roƙe shi abin da ba mai iko akan ba da shi sai Allah, to wannan shirka ne. Ya wane, ka bani lafiya, ya wane, ka warkar da ɗana daga rashin lafiya, ya wane, ka bani arziki. In mutum ya wannan, to ya yi shirkar da ta cire shi daga cikin zumurar musulmi ta sa shi a cikin kafirai. In aka yi wannan tambihi, galibi wasu zaka ji suna cewa ai ba su gane ba ne, mu tawassuli muke. Ce a'a jama'a, mun san larabci, tawassuli daban, istighatha daban, da isti'ana daban. Istighatha da isti'ana ba su halatta ba a yi su ga wani wanda ba Allah ba cikin abin da ba mai iko a kansa sai Allah. Shi nan akwai wannan ƙaidi, ya kamata ku fahimta. Idan mutum wani abu ne ya auku Gare shi marar kyau, yana neman wani ya zo ya cece shi. Ya halatta in mutumin yana nan gashi a kusa kuma zai iya ceton, ya iya fidda kai daga wannan damuwa, to ka kira shi, wani da Allah ta hoyi sauri kai mana kaza. Gashi nan Allah madauki ya ba mu labari a kisa Annabi Musa: fastaghathahu alladhi min shi'atihi ala alladhi min aduwwihi fawakazahu Musa faqada alayhi. Sai wannan da yake cikin shi'ar Banu Isra'il, istaghathahu, sai ya nemi agajin Annabi Musa akan wannan wanda ba dan Banu Isra'ila ba ne, ba Isra'ili ba ne. Sai Annabi Musa ya zo ya kai masa naushi kuwa sai mutum ya faɗi ya mutu. Garin kawo, kaga ashe an nemi agajin Annabi Musa, Annabi Musa ya kawo agaji ya taimaka. Don haka kar ku a riƙa rikita mana abubuwa. Istighatha, idan mutum da za a nemi agajinsa yana nan da ransa gashi kuma zai iya wannan abun, ya halatta ka ce wani da Allah ci sauri ka zo ka cire mun kaza, dutse ya danne ni ko an yi kaza da abin nan gini ya faɗo akan wani, da Allah maza maza ka zo ka cece mu ka cire mana, ka ɗaga mana wannan, a zo a kira jama'a su zo su kashe gobara da irin waɗannan abubuwa. Amma mutum yana kwance a kabarinsa ya daɗe da mutuwa ko kuma yau ma ya mutu, sai za ka yi tuntuɓe ko ka faɗa gobara a gidanka, sai ka ce wani maza a kawo min agaji gobara nan ta mutu, sai ka kira sunan wancan da ke cikin kabarin nan. Wannan shi ake ce ma shirka. Saboda me? Shi wannan wanda ya mutu a kabarinsa a lokacin ba shi da ikon ya iya maka wani abu. Mun fahimci wannan? Yawwa. To tawassuli ko haka nan isti'ana. Isti'ana shi ma neman taimako, ka nemi taimakon wani ba ni aron kaza, wani ba ni bashin kaza. Ba ka ku cewa wanda yake cikin kabari da Allah ba ni kaza ba ni kaza cikin abin da ba zai iya ba, domin ikonsa Allah ya riga ya ƙwace, ba abin da zai iya maka shi. Mun fahimci wannan. Shi ko tawassuli, me ya tawassuli? Tawassuli shine kamun kafa da wani abu a roƙi Ubangiji yayi wani abu. Allah subhanahu wa ta'ala, malamai saboda nassoshi da suka zo a Qur'ani da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun bayyana mana akwai nau'in tawassuli iri uku. Mun sha magana akan wannan, duk dai na san alhamdulillah kun san wannan, dan dai tambihi ake faɗi. Tawassuli da sunayen Allah da sufofinsa: ya Allah, domin sunanka kaza, kai ne Arrahimu, ya Allah ka ji kaina, kai ne Alghafuru, ya Allah ka gafarta min zunubina, kai ne Arrazzaqu, ya Allah ba ni arziki. Irin wannan ka kira sunayen Allah kamar da Allah ya ce walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha. Allah yana da sunaye masu kyau ko mafi kyau, ku roƙe shi da su. To roƙonsa da su shine wannan tawassuli ɗin. Mun gane abin? Ko kuma mutum ya roƙi Allah da wani aikin kirki da ya aikata: ya Allah, abu kaza da na aikata in na yi domin ka da ikhlasi, ya Allah ka karɓi aikin nan ka cire ni daga wannan musifa, ko kuma ka bani taimako kaza. Kamar kissar mutanen nan uku da suka ɓuya, abin da suka shiga kogo, kogo ya rufe suka kasa fitowa. Duk kun san wannan kissa, ba sai mun tsaya kanta ba. Na uku, neman addu'ar wani mutum salihi. Ka je gun wani ya yi maka addu'a, wani da Allah ka roƙi Allah ya min kaza. Wannan shi ma ya inganta. An yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin roƙon ruwa, yana huɗu ba, an zo gabansa an ce ya Rasulullah, to gafa an shiga halin rashin ruwa, a roƙi Allah. Wani makaho ya zo gun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya roƙi Allah ya warkar da shi. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce in ka so ka haƙura, Allah maɗauki zai baka lada ka samu aljanna, in ka so kuma amma addu'a. Ya ce shi yana so ya addu'a, ai masa addu'an nan. Sai ya ce ya je alwala ya zo. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce to ka yi addu'a ka faɗa, sai koya masa abin da zai faɗa. Wanda ya roƙa Allah ya roƙa, ba annabi ya roƙa ba. Haka ba wata dabara da za a shigar da halaccin wani a roƙi wani, ko annabi sallallahu alaihi wasallama ba a ce ka roƙe shi ba. Wannan hadisin abin da ke cikinsa halaccin ka zo gun mutum ka ce ya roƙi Allah abu kaza. Domin inda roƙon annabi ne sallallahu alaihi wasallama da zatihi, ko kuma ka roƙi Allah ka ce dan annabi, to ai makahon ba shi da buƙatar ya zo gun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, zai zaman sa a ko ina. Wani na ji yayi ƙarya ya soka wannan abun a ciki cewa wai ba abun annabi yake ba, a wani wuri yake. Wannan ƙarya ce, ba ta cikin hadisin nan. Abin da ke cikin hadisin shine makahon gun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo kuma ya roƙe shi ya masa addu'a. Da haka mu fahimci waɗannan abubuwan. Babu wani jahili shi za ka yi wannan dabarun da kwalance-kwalancen, saboda ba zai iya zuwa bincike hadisan ba. Amma mutane da suke karatu ba zai yiwu irin waɗannan abubuwan a tafi a kansu ba. Mun shiga babin aƙida, muna zancen aure.
Amma saboda aƙidar tana da alaƙa, auren yana da alaƙa da aƙidar a wannan babi. Yawwa, zancen me muke? Yawwa, abin da ya kai ni wannan zance shine wannan aya, wala tunkihul mushrikina hatta yu'minu. Malam ya ce am ce gamammiya ce, ta shafi kowace ko kowanne mutum namiji wanda yake ba musulmi ba, kada a aurar masa ya musulma. Mun fahimci wannan? Dalilin abin da yasa na fita wancan magana dama shine bayani akan tabbatar da cewa ashe Ahlul kitabi ma suna shirka. Shi yasa a nan wurin kuma dama suna da wannan shirkokin nasu, Allah madauki ya ba mu labari, amma dama kira ne Allah ya saba kiransu da Ahlul kitabi, ba wai dan ba kafirai ba ne. Mun gane wani hukuncin su kafirci ne, amma kuma idan aka zo fifitawa to Ahlul kitabi sun fi mushrikai daraja gun Allah. Ko akwai ka'idar da Malam Ibn Taymiyyah ke bayarwa ta fifitawa tsakanin wani jinsi da wani jinsi, ko wasu mutane da wasu mutane. Idan aka ce ga mai bautar gunki, ga kuma ba Yahudi, ga ba Nasare, da mai bautar gunkin nan da ba Yahude da Nasare ana rikici, ba Yahude da ba Nasare a gefe ɗaya suna faɗa da mai bautar gunki, wa ya kamata ku goyi baya a ciki? In ta kama tilas sai ka goyi baya, misali, wanne ne ya fi? Ba Yahude ko Nasara ya fi mai bautar gunki a gun Allah subhanahu ta'ala. Shi yasa a wata rana Sayyidina Abubakar radiyallahu ta'ala anhu suka yi, ai mun karanta a nan wani lokaci, lokacin ana Makka, suka yi jayayya da mutanen Makka mushrikai akan lokaci zai zo za a yi yaƙi da su da Rum da Farisa. Farisa lokacin mushrikai ne, wuta suke bautawa da rana ma da komai da abubuwa da yawa. Farisa na nufin Iran, kafin musulunci zai musu duk bautar wuta suke, majusawa ne. Rumawa kuma Kirista ne. To sai aka samu lokacin da aka yi rinjayi su Rumawa a wani yaƙi da aka yi. Allah maɗauki ba mu labari, ghulibatir Rum, an ci nasara akan Rumawa. Ko a sai ce ghulibatir Rum, a ya aya take? Fi adna al-ardi wa hum min ba'di ghalabihim sayaghlibun fi bid'i sinin lillahi al-amru min qablu wa min ba'du. Kuma cewa daga wani bayan wani lokaci su ɗin kansu waɗannan sayaghlibuna, za su yi rinjaye. Har Abubakar ya zo suke zance da mushrikai a Makka cewa za a yi yaƙi nan da lokaci kaza, kuma Rumawa su za su ci nasara. Yace har aka sa abin nan kuɗi ko wani abu na raƙuma ne, wanda ya suka ci nasara shi zai biya, za a biya shi kaza. Kamar misali yanzu a ce an sa 10,000, yaƙin nan mai zuwa in wanda suka ci kaza za a bai kaza, wanda suka ci kaza za a bi kaza. An yi wannan da Abubakar radiyallahu ta'ala an. Har malamai shi yasa suke amfani da wannan hadisin, kasancewar an yi shi zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ji laba, bai hana abun ba, bai hana abun ba. Sai suka ce ashe kenan irin wannan abun baya shiga cikin caca. Mun gane wannan? Sai suka sa shi a cikin al-musabaqatil ilmiya. Musabaqa in ta ilimi ce, ta ɓangaren ilimi, wanda ya ci kaza za a bashi kaza, ci kaza za a bashi kaza. Suka ce ba matsala ana, domin wannan abin da aka yi da Abubakar da mushrikai. Abin da nake iya sa na shiga kisar ba magana akan wa caca ba ne da muka gama shekaran jiya, magana ne akan cewa in ana nuna fifiko tsakanin masu bin littafi Yahudu ko Kirista da kuma masu bautar gunki, to wanda za a fifita su ne masu bin littafi. Shi yasa Allah madauki ya fifita su, yake ce musu Ahlul kitabi. Da fatan mun fahimci dai abin. Yawwa, to amma zancen aure, ku ɗauki ƴaƴanku mata muminai, to kar ku baiwa ko da ahlul kitabin ne aure. Ba a ɗaukar ƴa mace musulma a baiwa Ahlul kitabi aure ta namiji, amma shi musulmi namiji zai iya auren mace Ahlul kitabi. To wasu Kiristoci suna da maganganu akan wannan, sun yi rubuce-rubuce cewa wannan ai rashin adalci ne. Eh, dan me za ku auri namu mu ku hana mu naku ƴaƴan? Wannan abun akwai malamai da suka mai da martani akan waɗannan shubuhohin da yawa. Daga cikinsu akwai nassoshi da suka zo a cikin littafan Nasara da kansu, musamman a Old Testament, Genesis. Umarni ya zo daga Annabi Ibrahim ya hana a aurar da 'Ya'yansa ga masu bautar gumaka. Wannan tsari ne suka sa kuma suka yi sharhi, suka ce ashe kenan duk wanda ba addinin su ba an hana su bashi. Kaga kenan ashe bambancin addini yana hana ka baiwa wani wanda ba mai bin addinin ka ba mai yarka. Mun fahimci wannan? Yawwa. Amma shi wancan in ya yadda, mu a addinin mu an ba mu halaccin mu auri 'ya'yansu in sun ba suka ce ba su ba, shi kenan su je, muna da namu. Ina fatan mun gane wannan abu. Amma mu namu ba za mu ba da namu gare su ba. Wannan ba dan komai ba, saboda dama ai mu mun sani addinin mu yafi nasu. Idan da addinan duk ɗaya ne, ai dama ba buƙatar zuwa ta ɓata lokaci. Amma mu abin da muke tsoro, ka ɗauki ‘yarka mace ka baiwa wanda ba musulmi ba, zai juya kanta ta koma a wani addini wanda ba musulunci ba, saboda raunin mace. Mace kamar yadda ake cewa ne, annasu ala dini mulukihim, ko kamar da ake cewa. To haka nan mace addininta da tsarin rayuwarta na mijinta ne. Duk yar da ta bar gidansu ta koma gidan miji, za ga tunaninta da komai, in dai da soyayya da yadda da aure da juna da tsakaninta da miji, to tunaninta duk irin namijin ne. Shi zai sa ta yadda take so, yadda shi yake so, da tunaninsa da komai. Don haka cikin sauƙi za a kafirtar da 'ya'yan mata musulmi in har aka ba da su aure ga waɗanda ba musulmi ba. Akwai da maganganu da malamai suka yi na raddin wannan matsaloli, suna da yawa. Mun zo wata munasabar insha Allah ma mai magana a kansu. Mu ci gaba da wancan saboda ina so mu gama wannan mu karanta fa'idojin da suke da alaka da wannan aya, kuma suna da muhimmanci. Sai ce thumma zakara ta'ala الحكمة في تحريم نكاح المسلم أو المسلمة لمن خالفهما في الدين. Sannan Allah maɗauki ya ambata mana hikimar da ta sa ko da saboda ita ne Allah subhanahu wa ta'ala ya haramta auren musulmi namiji ko musulma mace ga wanda ya saba musu a addini. Me yasa aka hana wannan? Faƙala, sai ya ce ula'ika yad'una ila nari, waɗannan suna kira ne zuwa ga wuta. Wa ya faɗi wannan zancen? Allah. Waye zai ba da yarsa ta je a sa ta a wuta? Duk wanda ya ɗauki yarsa ya baiwa Kirista ko Bayahude ko mushrikin da ke bauta wa gunki, to ya ɗauki yarsa ya ba da ita ga inda za a kira ta zuwa wutar jahannama. Haka nan mutumin da yana da rauni a addininsa ya auri mata ahlul kitabi, to shi ma ya jefa kansa zama da wadda za ta ja shi zuwa jahannama. Kun fahimci wannan? Domin wannan ko waɗanda suka halatta ɗin ba a ce ba sa kira zuwa jahannama ba. Mun gane wannan insha Allah. Allah maɗauki ya sauka. Don haka su dai mushrikai asalin su shine suna kira zuwa ga wutar jahannama. Idan ko mutum yana, na so in faɗi wannan tun ɗazu, in mutum yana da damar da zai iya wato auren matar, ya iya kuma jan hankalin canza addinin ta ya koma zuwa musulunci cikin hikimomin da zai bi da dabarun da zai bi, wannan abu ne mai alheri ƙwarai da gaske. Amma in ya san ba zai iya wannan ba, to ya nisanci auren ko da ahlul kitabi din. Amma magana mushrikai wannan babu. Yawwa. To sai yake cewa ya wannan ba wanda muke tsammani ba ne, na bar wani abu shi yasa wasu suka kira. Sai yake cewa faqala ulaika yad'una ila an-nar, ay fi aqwalihim wa af'alihim wa ahwalihim. Waɗannan suna kira ne zuwa ga wuta da maganganunsu da ayyukansu da halayensu, duka suna kira ne zuwa ga wuta. Fa mukhalatatuhum, don haka cakuɗi da su, ala khatarin minhum, akwai hatsari sosai daga gare su. Wal khataru laysa min al akhtar ad dunyawiyya, shi kuma wannan hatsarin nasu ba hatsari ne na hatsarin duniya ba. Hatsarin duniya zaka iya maganin sa, a dake ka, a ƙwace ma dukiya, a ƙwace ma wani abu, shine hatsarin duniya. Ƙarshen sa kuma sai an raba ka da rayuwa. Babu hatsarin duniya da ya wuce an kashe ka. Yawwa. Sai yake cewa wa inna ma huwa shaqa'ul abadi, abinda ake tsoro na hatsari dangane da auren wadda kuka saba a addini shine shaqa'i, taɓewa ta har abada, rashin cin nasara, shaƙiyanci daga shaƙi. Yawwa, ba a hausance ba, a larabce in an ce shaƙi me ake nufi da shi? Shi ne wanda ba shi da nasara, ya taɓe, ɗan wuta, shi ake nufi. Ya amma ba haushe ya ce ma shaƙi yana nufin haka wanda zai ba mutane dariya ko wani dai mai ɗan shegantaka haka, misali kamar da ake cewa. Yawa, to ba shi ake nufi ba. Shaƙi daban a hausance da ko yadda yake a larabci. Sai ce wa yustafadu min ta'lilil ayati, daga cikin abin da za mu fahimta Za mu na fa'ida daga wannan ta'alilin ayar, ma'ana bayanin dalili daga ayar shine annahyu an mukhalaqati kulli mushrikin wa mubtadi'in. Za mu fahimci haramcin mukhalaqa da cakuɗi da dukkan mutumin da yake mushriki ne ko mai bid'a, cakuɗi da shi ta hanyar yadda za ka yi sakacin da zai ja ka zuwa ga addininsa, kuma ka kiyaye karkai cakuɗin da shi da za ka tasirantu da ra'ayi irin nasa. Wannan akwai hani a nan, tunda kun ga Allah Maɗaukaki ya ɗora abin da akan maganar imani. Ashe tsabtace aƙidarka, tsabtace tauhidinka, tsabtace addininka daga dukkan abin da zai gurɓata shi wajibi ne. Kar kai mukhalaqa da wanda zaka cutu da shi. Ai shi yasa malamai suke faɗa, duk mutumin da kaga ko bid'a yake ko shirka, wanda idan kana da damar da zaka yi magana da shi ka ja hankalinsa ya bari ya dawo kan hanya, to ka yi. Amma ba mu'amala ta soyayya ba. Mu'amala ta soyayya ka saki jiki da shi ku yi komai, aboki da yau da kullum, wannan an hana ka, saboda abota da wanda baya san Allah wannan matsala ce babba. Mun fahimci wannan abu? Yawwa. Amma mukhalatar da za ka yi da'awa wannan kuma daban take. Yawwa. To ga kiran namu bari ne. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alaikum assalam.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Haka.
الحمد لله رب العالمين.
Ana ji.
وصلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. الصوت واضح يا شيخ أبو بكر؟
واصل يا شيخ.
السلام عليكم ورحمة، الصوت واضح يا شيخ؟
نعم، تفضل تفضل، واصل.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
السلام ورحمة الله وبركاته.
وأما بعد، فأهنئكم بحلول هذا الشهر الكريم، شهر رمضان المبارك، وأسأل الله تعالى أن يجعلنا جميعا من صوامه وقوامه إيمانا واحتسابا، ومن عتقائه من النار، إنه جواد كريم.
Ya kashe.
أيها الإخوة الكرام،
Ana ji kuwa?
أنا أخوكم ومحبكم في الله محمد بن عبد الله زربان الغامدي، أحدثكم الآن من مدينة رسول الله صلى الله عليه وسلم، من طيبة الطيبة، مهبط الوحي ومعرف الإيمان ومثوى رسول الله صلى الله عليه وسلم خير الأنام.
An nesanta ka.
وأحمد الله تعالى الذي جعلنا إخوة في الإسلام، وأسأله عز وجل أن يجمعنا جميعا في الجنة دار السلام. أيها الإخوة الكرام، لقد أكرمنا الله تعالى وأعزنا دين الإسلام الذي اختاره وارتضاه لنا دينا، ولا يقبل من أحد دينا سواه. أيها الإخوة، ها نحن حادثين. أيها الإخوة، هذا الموسم العظيم الذي يتنافس فيه المتنافسون التزود من الطاعات والتوبة من الآثام والسيئات. وتزودوا فإن خير الزاد إدراك هذا الشهر العظيم، فاغتنم أيامه ولياليه بالصيام والقيام وقراءة القرآن وتعلمه وتعليمه وبذل الصدقات وسائر الطاعات. فلا يدري أيدركه مرة أخرى أم لا.
جزاكم حياكم، بارك الله فيكم.
كان واضح بس.
لا، واضح جدا، واضح، الحمد لله. أيوة.
والله سامحوني يا شيخ، والله ما رأيت، ما سمعت الاتصال وأنا أنتظر.
سبحان الله. لا لا، أنت اتصلت الساعة 4:05 يا شيخنا. الله يبارك فيكم، ييسر الله أموركم يا شيخنا، حفظكم الله، بارك الله فيكم، آمين، جزاك الله خيرا يا شيخنا، آمين، شكرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kamar yadda na ambata muku, wannan bawan Allah da muka ji sautinsa ya faɗi sunansa da kansa, kun ji ko? Yawwa, shine Fadilatu Sheikh Dr. Muhammad ibn Abdullah Zarban Al-Ghamidi. La'alla daga cikin ku waɗanda suke ɗaliban ilimi sun taɓa halartar wasu daurori a baya, a shekarun baya a nan Najeriya, suna jin ana cewa Zarban ko? To wannan shine wannan bawan Allah. Wato damuwarsa da harkar Najeriya da mai da hankalinsa akan da kuma kwaɗayi akan alheri akan Najeriya, Allah ne kawai ya san yawansa. Mu mun zauna da shi, kamar da na gaya mana, shine limamin Quba, ko ɗaya daga cikin limamai da suke sallah masallacin Quba. Masallacin Quba a Madina, waɗanda suka je haji a cikin ku sun san shi, shine masallaci na farko a tarihin musulunci gaba ɗaya, tun kafin masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama aka fara gina shi. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hijira daga Makka da ya zo Madina, sai da ya zauna a nan ne sati 2 kafin ya shiga cikin garin Madina. Kuma yana nan, yana daga cikin sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, a kowanne sati yakan yi alwala daga gida ya zo masallacin Quba ya sallah raka'a 2. Kuma har ya faɗi cewa duk mutumin da ya wannan abun, ya alwala daga gida ya taho masallacin Quba ya yi raka'a 2 nafila, to kamar ya yi umara ne, ladanta kamar ladan umara. To wannan ɗaya daga cikin limamanta ne, kuma shekara tun daga 1981 kenan ko 82 zuwansa Najeriya farko, shekara nawa kenan yanzu? 31 kenan ko? Yawwa, ya zo Najeriya ƙarƙashin shugabancin Dr. Ali Nasir Faqihi da aka fara daura. Kun san daura ne da ake faɗa? To suka fara zuwa suka yi ta tun ana yi a BUK, a ɗakin ɗalibai ba suke kwana, har abin ya ci gaba. Daga baya daurar ta ci gaba, aka yi ta yi, ita ce wadda har muka shiga muka yi karatu a gabansu, har suka kyautata mana zato, suka ɗauke mu muka je muka karatu a can. To a jiya ina zaune sai bugo mun waya, muke gaisa, ake tambaya na Najeriya, ya yan uwa, ya kaza da kaza. Muke ce yanzu kowa harkar tafsiri ake ko ina, shine yake cewa ya zai iya samu lada a harkar tafsirin nan, a ba shi dama mana in an fara gobe in masa flashin zai bugo ya faɗi kalmomi da insha Allah za amfani. Yauwa, to shine na masa wancan flashin din, ashe shi bai gani ba sai yanzu. Kuma ya taho masallaci ne sauran minti 15 a lokacin da ya bugo yanzu a kira sallar magariba a Madina, yana kan hanyar tafiya a masallacin Quba. To shine sai ya ce amma tun da minti 3 ne kawai ba komai a yi, tun da har yanzu ana nan ba a tashi daga darasin ba. To shine daga cikin abubuwan da ya faɗa dai, wasu daga cikin ku sun ji, bayan ya yi mana murnar shigowar watan Ramadan, sannan kuma yi addu'a Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu cikin waɗanda za su dace da ayyuka masu kyau a wannan wata, ya kuma gabatar da kansa, ya ce sunansa wane, duk kowa kuma alhamdulillah kun ji. A ba laifi kafin in ƙarasa wannan magana ta in gaya mana kuma cewa wannan bawan Allah ya yi shekaru da yawa a jami'ar musulunci ta Madina da muke karatu a can.
A matsayin shine za ka iya cewa kamar da ake cewa bursar a jami'o'inmu na Najeriya. In an ce bursar, kana gama VC da deputy vice chancellor guda biyu ɗin nan ko sai shi. To haka matsayinsa kenan tun da muka je akan wannan matsayin yake har muka taho. Sai ba yau shekara 2 kenan ya yi ritaya daga shekarunsa na aiki sun cika, yana zaune a gida yanzu. Yawwa, to kuma ya zo Najeriya adadi ban san shekaru nawa ya zo Najeriya ba. Kuma idan kana tattaunawa da shi akan abin da ya shafi da'awa a Najeriya, mu muna tattauna da shi sai ba mu labarin abin da ba mu sani ba. Ya san tafiye-tafiyen, ma'ana bangarori ɓangarorin nan duka na harkokin da'awa a Najeriya, da in ana zancen a gefen ahalus sunna ne, bantarewa wannan gefe kaza, wannan gefe kaza, da malam wane da malam wane, kowanne gari, garuruwan manyan garuruwan nan ba wanda bai san mutum ɗaya a garin da zai baka labari akan wani abu na da'awa ba dangane da shi. Haka gefen waɗanda ba sunna ba, ya san tafiyar kaza, ya san tafiyar kaza, san waye, duk irin waɗannan. Ma'ana dai ka iya cewa specialist ne shi akan harkar Najeriya. Yawwa, kuma kullum daga cikin abubuwan da yake mai da hankali a kansu, jan hankalin ɗalibai da suka karatu a wannan jami'a a ƙarƙashin tarbiyyarsu, cewa su zama sun wakilci wannan jami'a wajen isar da saƙon Ƙur'ani da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, musamman akan hanya mai kyau da halaye masu kyau da kuma ilmantar da mutane. Wannan yana cikin abubuwan da da'iman yana nanata su in dai har an zauna da shi, da shawarwari da nasihohi, kar a shiga kaza, kar a shiga fitina da irin waɗannan abubuwa da'iman. Allah dai ya saka masa da alheri. Mun zauna da shi kuma mun fa'idanta fa'idanta mai yawa wajen irin waɗannan shawarwari da kuma wato sanin abin da ba mu sani ba dangane da abin da ya shafi da'awa a Najeriya. Sai kai mamakin irin yadda ya fahimci al'amura. Yau kuma ina tuna lokacin da aka yi shekarar da aka samu ɓantare wannan tsakanin Izala biyu, suna cikin waɗanda suka je suka zauna aka yi tattaunawar sulhu a gidan Malam Gumi kafin shekara ta zagayo ya rasu, 1991 kenan ko aka yi wannan fitinar har aka rabu. To sun yi wannan abin, sun yi ta ƙoƙari su ga, amma Allah subhanahu ta'ala dai da abin da ya rubuta dai a ciki. To abin daga cikin abubuwan da yake ambatawa, yana kira cewa ya ku yan uwa musulmi, da mu da ku fa baki ɗaya duk yan uwa ne a musulunci. Kuma wannan tattaunawa ko kiran waya don tabbatar da wannan yan uwantaka ne da gaisuwa ga yan uwansa musulmi. Sannan yake cewa yana jan hankali a wannan wata mai albarka a mai da hankali da tazawudi da taqwa. Mutum ya yi guzurin takawa, ya zama cewa da'iman guzurinsa shine takawa, wanda shine sababin da Allah Maɗaukaki ya umarci mu ko ya wajabta mana yin azumin watan Ramadana domin sa, domin mu samu takawa, wato jin tsoron Allah da kuma bin dokokinsa. Ya kuma ja hankali akan mai da hankali akan karanta Alkur'ani da sauran abubuwan ibada na nafilfili, har sallar tarawihi da ake da sauransu. Kada mutum ya sakaci da irin waɗannan abubuwa na ibada tare da nisantar duk abubuwa miyagu. Kada mutum ya zama ya ɓata lokacinsa a wannan wata na Ramadan wajen saɓon Allah subhanahu wa ta'ala da abubuwan da Allah bai yarda da su ba, duka mutum ya nisance su. Sannan kuma ke cewa ya kuma mutanen Najeriya, musamman mutanen jihar Jigawa, ina muku wasiya da tsoron Allah subhanahu wa ta'ala da kuma lazimtar addinin musulunci, a tsayu da addinin musulunci yadda ya kamata, a bi shi yadda ya kamata. Sannan ya ce a nisanci fitinu, a nisanci duk abin da ke fitina. Har ya kawo hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa la tatamannu liqa al adu, kar mu ku riƙa burin cewa ina ma a haɗu da abokin gaba, ina ma a yi tashi hankali, ina ma mutuwa, ina kaza. Sai ce ku nemi Allah al'afiya, ku nemi, ku roƙi Allah Maɗaukaki ya ba ku lafiya. Lafiya nan yana nufin zaman lafiya, kwanciyar hankali, a nisanci duk abin da yake sunansa fitina. A ƙarshe magana akan cewa a mai da hankali wajen tamassuki da sunna, a riko da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, a matsayin Annabi sallallahu alaihi wasallama shine aka turo mana a matsayin manzo, kuma saƙonsa shine saƙon ƙarshe. Duk wanda bai bi shi ba shine ya hasara. Babu abin da za a tambaye mu a kansa ran tashin alƙiyama banda wannan saƙo na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To nan dai a dunkule shi da abubuwan da ya faɗa wanda na kanka ma na jiyo, saboda sautin ba a ji sosai, la'alla wanda suke waje sun fi ji fiye da mu da muke nan. To Allah maɗauki saka masa da alheri. Muna lokacin mu ƙara saƙon? Eh, shi ke na abin da aka yi. To ba za ku yayyanke wasu abubuwa ba? Eh, Sai dai ba mu san minti nawa ba ne. Na so da mu karasa wannan minti 2 ta tayyib, bari mu ga me zai iya samuwa a minti 2 ko da wahala. To ya ce dai daga cikin abubuwan da za mu fa'idanta da su a wannan, cewa nisantar cakuɗi da duk wanda ma ba akan addinin daidai yake ba a kiyaye, saboda kada kai tasirantu da shi. A sanin shi li'annahu idza lam yajizu tazawwuju ma'a anna fihi masalih, idan har ya zama an haramta maka auratayya, to zamantakewa ta yau da kullum, tare da cewa auratayya akwai maslaha mai yawa a ciki, to kai mu'amala da mutum kawai ba tare da ma magana auratayya ba, ita tafi cancantar a ce an dakatar da kai kada ka yi. Sai musamman wajen mu'amalar da take akwai ɗaukakar abin da yake shi mushrikin zai ɗaukaka, mai shirkar da makamancinsa zai ɗaukaka akan musulmi. Idan ya zama ka ba da yarka musulma ga mutumin da yake kafiri, kaga ka ɗaukaka kafiri akan yarka, kaga ko wannan laifi ne. Yau to shine abin da ke nufi. Kamar misali ko hidima, wata ran ma a samu ya zama cewa ita ce za ta yi masa hidima tunda matarsa ce, kaga kenan ga mumina tana hidima ga wanda yake kafiri. Yace duk waɗannan abubuwa suna cikin abin da bai kamata ba. Sannan kuma yake cewa faɗin sa da ya ce wala tunkihul mushrikina, kada ku aurar da 'ya'yanku ga mushrikai, shi ma dalili ne akan lura da waliyi, cewa waliyi sharaɗi ne a aure. Mace kenan ba ta aure da kanta, tunda ce aka yi wala tunkihu sai aka yi magana da iyaye, ashe kenan mace ba ta zuwa ta aure da kanta. Kun ga wannan fiqihu ne shi ma aka malami suka ɗauko daga wannan. Sannan ya ce wallahu yad'u ila aljanna, Allah yana kira zuwa ga aljanna. Yace wato yana kiran bayansa su aikata abin da zai sa su ga aljanna da neman gafara, wanda daga cikin afarinsa shine zai kawar musu da uquba. In dai Allah Maɗaukaki ya sa mutum ya sa Allah ya sa zaka shiga aljanna kuma a gafarta maka, to daga cikin abin da zaka samu kuma shine za a kawar maka da uquba daga Allah. Sai wannan yana kasancewar a yi kiran mutum zuwa ga sababin da zai kai shi aljanna, shine min al'amali salihah, ayyukan kirki da tuba, tuba na gaske, da ilimi mai amfani da aiki mai kyau. Sai ce wai Allah kuma yana bayyana muku ayoyinsa, ai ahkamahu wa hikamaha, wato yana bayyana muku hukunce-hukuncensa da kuma hikimomin su hukunce-hukuncen. Hikima ha damirin yana koma ga ahkam din ne. Sai ce linnasi, yana bayyana su ga mutane, la'allahum yatadhakkarun, ko sa yi tunani, kuma kai ko sa tuna. Fa yujibu lahum dhalika at-tadhakkura lima nasu, wannan ya sa musu su tuna abin da suka manta, wa ilmi ma jahiluhu, kuma su san abin da suka jahilce shi, wal imtithal lima dayya'u, su aiki da abin da wato suka tozartar da shi, suka yi watsi da shi. Wannan shine ƙarshen abin da za mu iya tsayawa a kansa. Sai dai daga cikin fa'idojin da za mu samu daga wannan aya da muka ji yau, farko shine haramcin mumini ya aurin mata mushrikai. Wannan ba rikici, kurkuru yake a Qur'ani ko ya ce wa yustafna min dalika alkitabiyat, amma ana keɓance Ahlul kitabi, matan Ahlul kitabi an keɓe su. Wannan mun yi magana da faɗi akan wannan da ayar ma da ta zo haka ne. Abu na biyu, annal hukma yaduru ma'a illatihi wujudan wa adaman, cewa hukunci, duk hukuncin da ka ji a shari'a, to yana tare da illar da ta sa aka yi wannan hukuncin. In an sami illar, hukuncin yana nan. In illar ta tafi, hukuncin ya tashi. Shine ma'anar wujudan wa adaman. Ma'ana idza wujidat illatu wujida al-hukm, idza udima al-hikmatu al-illatu, idza udimat al-illatu, in aka rasa wannan illa, udima al-hukmu, shi ma hukunci an rasa shi. Me yake nufi a nan? Saboda Allah maɗaukaki cewa yayi wala tankihul mushrikati hatta yu'minna, can kuma wala tunkihul mushrikina hatta yu'minu. Ai an sa hatta ce aka har sai sun yi imani. Ashe kenan menene sababin haramta auren? Rashin imani. Da haka illatul hukmi hiya adamul iman. Fa wujudu tahrimil azzawaj, samun cewa an haramta maka kai auren nan da waɗancan mata, mun gane dalilinsa shine me, sababinsa shine me? Ba su da imani. Ashe in suka yi imani, to wannan haramcin ya tashi.
Shine ma'anan cewa al-hukmu yaduru, shi hukunci yana zagayawa ne ko ma'a illatihi, tare da illarsa, haka suke tafe tare da illa, wujudan wa adam. In an samu sababin hukunci, hukunci yana nan. Sababin hukunci ya tashi babu shi, to sai hukunci ya dawo. Mun gane insha Allah. Da haka in mace ba ta da imani kar aure ta, amma ta imani fa, to kar ka zo ka ce kana neman nassi a Qur'ani, in mace da ba ta da imani an haramta maka, to yanzu in ta imani ka ce sai ka nemi kuma hujja. Mun fahimci abin? Hujjar ita ce to yanzu ta yi imani. Yawwa, to shine abin da ke abu na uku, anna zauja waliyu nafsihi, cewa miji, namiji kenan ko, shine waliyin kansa. In yana nan ya yadda zai karɓa aure zai karɓa, sai idan ya ga dama ya wakilta wani. Don kun ga nan shi aka yi magana da shi, aka ce wala tankihul mushrikati, kar ka auri kai din, kar ka je ka auri. Ashe kenan miji yana da damar ya yi auren kansa, ya je ya aure, ba sai dole ne aure na namiji ba zai yiwu ba sai ya wakilta wani ba. Kun gane wannan? Yawwa. Sai ke cewa kamar yadda Allah mai sai fa wujjiha al-khitabu lizawji, sabanin ita mace, ita mace ba dama ta aurar da kanta, domin me? Maganar da aka yi dangane da mace inda za a aurar da ita ba da ma ita aka yi ba, da iyayenta aka yi ko waliyanta. Sai aka ce wala tunkihul mushrikina, ku iyayen mata, ma'ana iyayen yan mata, kar ku aurar da ƴaƴanku ga mushrikai maza. Kaga ashe kenan da iyayen ake, su ne wali. Wannan ya nuna mana ashe lalle aure ba a yin sa sai da wali. Kuma da annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa nasi cewa babu aure sai da wali a sadaki da sauransu. Abu na huɗu, annal mu'mina khairun min al mushriki. Nassi ne, mun fahimci wannan shi ma a wannan ayar cewa mumini ya fi mushriki. Duk inda aka ce wannan mumini ne, to wanda shi da wanda yake mushriki ne, aikinsa kullun shirka, bauta wani abu wanda ba Allah ba. Shine walau kana fil mushriki min al awsafi ma yujibu, ko da mushrikin nan yana da wasu siffofi da zai baka sha'awa. In kafirin nan duk yadda kafiri yake, ko yana da siffofi da yake zai baka sha'awa, to mumini ya fi shi. Dan me? Dan Allah cewa wala abdun mu'minun khairun min mushrikin walau a'jabakum. Yawwa, domin me? Mu bawa mumini ya fi mushriki, ko da shi wancan mushrikin ya baku sha'awa. Ashe kenan mushrikin zai iya samun siffofi da zai baka sha'awa. To kar ka damu da wannan siffofi, babban abin da zaka lura da shi imani, akwai shi kana so, babu shi baka so. Mun gane wannan insha Allah. Yawwa, shi yasa malami yake faɗakarwa akan cewa fala taghtarra bil kathra, kar ka damu da yawa yawan mutane, ka ce kana lura da mutane suna kan gaskiya ko ba sa kan gaskiya gwargwadon yawansu. Yawa ba shine alamar mutane suna gaskiya ba. Taron cincirin da shirme baya nuna cewa akan gaskiya ake. Yawwa, babban abin da ke nuna ana kan gaskiya shine me ake aikatawa, menene aqida, kuma menene aiki. Yawwa, an yadda da Qur'ani, an yadda da sunna, to akan gaskiya ake. Shi yasa ku duba, kullum na sha ga mana wannan magana, tun da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo a matsayin annabi manzo daga Allah, kuma har zuwa yau ɗin nan, kai ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba, tun farkon annabawa, tun da aka fara shirka a duniya daga zamanin annabi Nuhu har zuwa yau, to kuma ba a sami lokacin da muminai suka fi kafirai yawa ba. Kun gane wannan? Je ka binciko wannan tarihi. Babu lokacin da aka ce muminai su suka fi yawa a ko'ina, a kowane zamani waɗanda suke masu shirka, waɗanda ba sa bauta Allah sun fi yawa. Ko ina zaka ji wa qalilan mahum, yana nuna cewa ashe kaɗan ne. Yawa, da'iman masu imani kaɗan ne. Wa aktharuhum kafirun, aktharuhum fasiqun, aktharuhum la yu'minun. Yawa, to wannan kenan. Da haka ba a lura da yawa. Haka nan kuma ba a lura da mahara, dan mutum ya kware, ya yi kere-kere, ya yi jirgin sama, ya yi intanet, ya yi meye. Za ka ji suna cewa kun zo kuna ta bata mana lokaci wa makale da addinin ƙauyenci, bayan ga mutane sun je wata, kun zo kuna zancen abu ba ku, ko kuma ba za mu kera ba. Kira su ba ita ce ta ɗaga su ba. Mun fahimci abu? Ma'ana ko in ce ran tashin alƙiyama ba kira za a kalla ko wani abu a ɗaga mutum ba. Abin da zai ɗaga mutum abun Allah shine mai riƙonsa ga wannan addini. Mu ma abin da ya sa ba mu yi wannan ƙere-ƙeren ba shine akhdhun bil asbab ad-dunyawiyya da'if.
Ba wai dan Allah ne baya san mu ba, a'a, riko da sabubban duniya, mu yi karatun duniyar, mu karanta nukiliyar, mu karanta komai, mu ma za mu zama irinsu. Amma mu muka ɗauka cewa wannan abun bai halatta ba. Mun gane wannan? Shi yasa muka mai da kanmu baya. In muka ɗauki abun muka yi amfani da shi, ilimin da suka yi mu ma muka yi irin wannan ilimin, za mu iya fin su. Kun gane wannan ko ba gane ba? Yawwa. Sannan har yanzu ba a lura da fasaha ko mutum ya iya zance ko makamancin wannan, da kuma dai ka'ida za ka ga mutane suna wani kuskure a ce ai wani kafirin ma ya fi wani mumini. Wannan magana ba ta da kyau. Ko mutum ka ji wata magana da mutane suke cewa wai a zamanin yanzu musulmi ko musulunci yana gun wanda ba musulmi ba, Turawa, saboda su ne masu cika alkawari, su ne masu amana, kaza da kaza, amma kuma rashin musulunci ya dawo gun musulmi. Wannan kalmar ita ma ba daidai ba ce. Yawwa, abin da ya kamata ka ce, dan la'alla ma'anar ta haka mai kyau ce, abin da ya kamata ka ce shine musulmi sun yi sakaci, sun saki koyarwar addininsu, hatta kai waɗanda ba musulmi ba suna yin wasu abubuwan da su musulmin ne ya kamata su yi. Shikenan, za ka yi faɗin wannan kuma daidai ne. Yawwa, akwai musulmi waɗanda ba musulmi ba yanzu da yawa za ka yi hulɗa ta amana da su, wala za ga amana, ba zai ci ma kuɗi ba. Amma musulmi yanzu kana shiga wani shi ma ba wani ba, shi ma kar mu ce duka. Yawwa, akwai musulmi da yawa masu amana, amma akwai kuma da yawa har yanzu marasa amana. Da haka kullum lafazi shi ke hukunta ina za a kai ka. In za ka yi amfani da lafazi, ka yi amfani da lafazin da yake daidai kuma babu ƙarya a ciki. Da haka asali abin da ake nema shine al-maqasid shari'iyya, abin da shari'a take so. Duk wanda ke tare da abin da shari'a take so, to shine wanda za ka so. Abu na biyar, tafadulun nasu fi ahwalihim, cewa mutane ba matsayin su ɗaya ba, sun bambanta wajen halayensu. Wani mutum mai kirki ne, wani ba shi da kirki. Wannan shi ma mun fahimci wannan, tunda Allah a gashi nan ya ce, Allah subhanahu wa ta'ala yana faɗa cewa, kamar da ya faɗi cewa qul la yastawi al-khabith wat-tayyib walau a'jabaka kathratu al-khabith. Yawa, ba zai yiwu ba da khabithi da tayyib a ce ɗaya suke. Da haka ashe kenan akwai abin da yake mai kyau, akwai abin da ba shi da kyau. Kar mu zo mu ce mutane duk matsayinsu ɗaya. Shi yasa akwai wata magana da wasu zaka ji suna yi cewa musulunci addinin daidaito ne. Islam is the religion of equality. Lafazin equality ba mu da shi a shar'ance, haffan ko ithbatan an tabbatar mana da shi, har ma ana neman sa cewa kowa da kowa matsayinsa ɗaya a musulunci. Wannan ba haka ba ne. Yawwa, kowa da matsayinsa. Amma abin da addinin musulunci ya bambanta da shi shine shi addinin adalci ne, ba equality ba. Kun gane me bambancin equality da justice? Adalci shine justice, equality shine daidaito, a ce kowa namiji da mace duk ɗaya ne, da mai san Allah da mara san Allah duk ɗaya ne. A'a, afa naj'alul muslimina kal mujrimin ma lakum kayfa tahkumun. Dan me za ku irin wannan hukunci? Allah ya hana mu. Ashe kenan dole mu yadda wani ya fi wani. Yawa, to haka yake a wurin Allah subhanahu wa ta'ala, ba matsayi ɗaya ake ba. Amma a musulunci, babban abun siffar musulunci shine adalci. Adalci me adalci? Aljam'u bainal mutamathilai wat tafriqu bainal muftariqain. Duk wanda ya wannan to ya adalci. Me ake nufi da wannan kalmomin? Duk abin da yake daidai wa daida suke, to sa su aji guda, ka ce eh waɗannan ɗaya suke. Duk abin da ba daidai suke ba, ware su, ka ce wannan ga ajinsa, wancan kuma ga ajinsa. Wannan shine adalci. Shine ma'anan aljam'u bainal mutamathilai wat tafriqu baina al muftariqain. Wannan shine adalci. Allah maɗauke ba mu adalci, ya tabbatar da mu a kansa. Allah subhanahu ta'ala ya tsare mu daga kowace irin fitina. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik.